Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatun wato tazyil na Kashifil Ilbas na Maulana Shehul Islam, wanda muna cikin wato fasali inda yake cewa an ilam ya akhi rahimakallahu annallaha man taqarraba ilayhi shibran taqarraba ilayhi zira'an. Na'am, muje.
وانظر في الفتوحات المكية للشيخ، نعم، للشيخ الأكبر ابن عربي الحاتمي في الباب 29 في معرفة سر سليمان.
To shi yake, na'am, muje. Yake ce to ba yake cewa bacin bayanin da yi shine yake cewa wanzur fil futuhatil makiyya, kai duba a cikin futuhatil makiyya lishehil akbar na shehul akbar Ibn Arabi al-Hatimi a cikin babi na 29 wanda ya magana fi ma'arafat sirr Salman allazi alhaqahu bi ahli bait wal aqtab, wanda inda ya bayani akan wato sanin sirrin da ya sa Salman al-Farisi gashi ba balarabe ba, gashi ba Ahlul Baiti ba, amma kuma aka riskar da shi daga cikin Ahlul Baiti.
سلمان والأقطاب، نعم،
Mutumin Farisa ne, kowa ya sani mutumin Farisa ne, ba ma balarabe ba ne, balantana ya zama Quraish, balantana ya zama cikin Banu Hashim. Amma kuma sai gashi Manzala sallallahu alaihi ya ce Salmanu ahlul baitin minna, yana daga cikin Ahlul Baiti. Yace to ka duba ya magana akan wannan.
الذين ورثوا منهم
Alladhina wannan warusahu da ya gaje shi minhum daga cikinsu,
ومعرفة أسرارهم،
da kuma sanin abu asararun abin da wannan ya kulle.
نعم، تجد ما يشفي القليل.
Shi ne ya ce, inji Ibn Arabil Hatim ya ce za ka samu abin da yake wato ƙosar da wanda yake mai kishi, kuma yake warkar da wanda yake mai illa.
نعم نعم، ويبرئ العليل.
Na'am, wa yubri'ul alila. Na'am.
وفي روح البيان عند الآية المتقدم ذكرها.
Inda al-ayat yake cewa haka nan ya zo a cikin littafi Ruhul Bayani yayin ayan nan wadda ya ambace ta a baya, ita ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim.
وروى سهل بن سعد الساعدي
Shine yake cewa Sahal dan Sa'ad Sa'idi ya rawaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce,
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رأيتني أسقي غنما سودا،
ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce a mafarki ne manzo Allah yake cewa na ganni ina shayar da wasu dabbobi wato sudan masu duhu-duhu,
ثم أتبعتها غنما غفرا.
sannan sai na biyar da su kuma bayan su kuma na biyar da su da wasu dabbobin wanda suka su kuma masu launin wato ƙasa-ƙasa.
أولها يا أبا بكر.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ababakar, awwilha, ka fassara wannan mafarkin.
فقال: يا نبي الله،
Sai ya ce, ya ma'aikin Allah,
أما السود فالعرب،
amma su duɗin nan wannan awakin da ka gani wannan masu duhu-duhun nan yana ishara ne akan cewa larabawa kenan. Manzo Allah yana shayar da su.
وأما
Wa ammal ufuru, amma ufuru wanda bayan an shayar da larabawa sannan kuma sai ga su ajamawa sun zo sun biyo baya, ya ce fal ujumu, su kuma wanda ba larabawa ba kenan.
الغفر فالعجم تتبعك بعد.
Ma'ana bayan larabawa an shayar da su, an shayar da su, wanda za su biyo baya kuma wa'anda ba larabawa ba kuma. To dubu kuma yanzu kuma na ka gani daga baya addinin gabaki ɗaya sai zama wa'anda ba larabawa ba gabaki ɗaya sirrin addini yana hannunsu. Yawwa, tun daga kan malamai ahlul hadisi idan ka dube su za a gansu duk yawancinsu ba larabawa ba ne wanda suka yi sunnar Manzon Allah aiki, irin su Imamul Bukhari, irin su Muslimu, irin su Nasa'i, irin da sauransu, irin su Abu Dawud, dukkanin su wa'annan ba larabawa ba ne. Yawwa, in ka ɗauko da yawa daga cikin malaman musulunci da yawansu za a ga ba larabawa ba ne tun da farkon farko ma. Yanzu in ka ɗauko irin wato lokacin da wato Ibn Shihab Zuhri ya ziyarci Abdulmalik bin Marwan yana Amirul Muminina, ai kaga da ya je yake tambayarsa a cikin Maka wane ne kabaru wanda yake shugaba wanda babu kamarsa a duk Maka.
Sai ya ce Ada'u bin Abi Rabahin. Ya ce Ada'u, ya ce yana daga cikin 'ya'ya ko daga cikin bayi? Ya ce yana daga cikin bayi, minal mawali. Ya ce daga bayi? Ya ce daga mawali. Ya ce da me ya samu wannan shugabanci? Ya ce da takawa da ilimi. Yawa, to haka dukkanin manyan garuruwa. Ya ce a Kufa fa? Ya ce na ha'i. Ya ce shi ma yana daga cikin yaya ko yana daga cikin bayi? Ya ce yana daga cikin bayi. Ya ce da me ya samu haka? Ya ce da takawa da ilimi. Yawwa, to haka lamarin yake. Daga ba kuma wanda ba Larabawan kuma duk su suka zo suka zama su ne a sirrin addinin ma yake hannunsu. Idan ka duba dubi Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ka gani wanda kuma gabaki ɗaya sirrin addini kuma sai ya zamo gabaki ɗaya Allah ya bayyanar da shi a hannunsa da sirrin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga sai aka bayyana a cikin Afirka. Yawwa, to shine ce tataba uka ba'adal arabi, ma'ana su ajamawan su ne za su biyo baya bayan Larabawa. Faƙala alaihi salatu wasallam kazalika awwala hal malaku.
قال صلى الله عليه وسلم: كذلك الملك،
Haka nan mala'ika Jibrilu ma ya fassara ta,
يعني جبريل عليه السلام.
yana nufin Jibrilu alaihi salam. Alhamdulillah.